Muna cikin haɗari, imaninmu yana cikin garari, sai dai Allah ya ƙwace mu. Amma mata bala'i ne. Mata da kake gani, shi yasa yawaitan mata masifa ce. Ana ganewa? Masifa ce. Idan tarkon wata bai kama ka ba, na wata sai ya kama ka. Haka suke. Kuma duk wanda yake aiki tare da shaidan, ya zama shaidan yana tim ɗinsa, malam, sai dai Allah ya ƙwace ka. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Don haka mata, babu wata fitina da annabi ya bari bayansa kamar yadda ya faɗi kamar mata. To amma duk da haka kuma ana son matan, ba a son a zauna ba mata. Fa amma idza kana alqasdu bihinna al-ifafa wa kafaratu al-aulad, idan manufarka da matan da tara matan dan ka kame kanka ne, ka kuma samu 'ya'ya masu yawa, idan 'ya'ya da yawa zaka haifa, kai ka kyauta. Kuna ganewa? Kasan da an magana 'ya'ya masu yawa rudewa ki, sai duk a tashi hankali. Ai yanzu akwai challenges, da can babu ne, nan gaba kama san iya wanda zai zo. Ba wannan ba ne matsala. Mun kasa gane asalin inda tushen matsalar take, sai muna zuwa muna taba abin da ba shi ne matsalar ba. Sai da muka koma addini, shi zai gaya mana mafita, ba wani mutum ba, ba tunanin wani ba, addini. Idan manufarka wajen tara mata don ka kame kanka ne, ka samu yawan, wato ka samu yawan 'ya'ya, fa hadha matlubun margubun fihi, wannan abun so ne ai, an kwadaitar ma a yi haka, mandubun ilaihi, an ma so a yi haka din, kamar yadda hadisai suka zo suna kwadaitar da yin aure, wal ikthar minhu, a yawaita auren ma. Ana ganewa? Aka sahabi ɗaya wani ya auri mace 20 da wani abu, suna cewa Aliyu dan Abi Talib ya auri mata sun kai 30, ko kuma Alhassan dan Aliyu ya auri mata sun kai 30, ba lokaci ɗaya ba, an rabu da wata ana auren wata. Ana ganewa? Domin shi ne ake ganin kamar yana da yawan sakin mata. Har ma baban shi yake cewa la tuzawwijul Hasan, ɗana Hasan kada wanda ya bashi aure, fa innahu rajulun mitlaq, bai da haƙuri, mutum ne mai yawan sakin aure, ka san baka goyon bayan naka. Yace fa innahu rajulun mitlaq, mutum ne mai yawan saki. Nan take wata mace ta miƙe ta bashi amsa, ta ce kana nufin jikan manzon Allah Alhassan dan Aliyu dan Abi Talib, ko da kai ne baban shi, nan dai ba za mu saurare ka ba, ya nemi abin da yake so na 'ya'yanmu za mu aura masa, abin da ya so ya riƙe, abin da ya so ya saki. Jinin manzon Allah ya zo gidanmu neman aure mu hana? A kai ma ka san wannan wa'azin naka bai samu shiga ba. Ka san su da ka faɗa ne nan take ne za a yawwa, to ai addinin Allah ne ba naka ba. Yawwa. To an samu waɗanda suka yawaita mata kuma suka yawaita aya, amma lokacin da yake zaune da Fatima diyar manzo sallallahu alaihi bai yi mata kishiya ba har ta koma ga Allah, domin tsakaninta da annabi wata 6 ne kawai. Annabi ya rasu da wata 6 ita ma ta rasu. To Aliyu ya auri wasu matan. Yawan aure, domin ya zo annabi sallallahu alaihi yake cewa wa inna khaira hadhihi al-umma man kana aktharuha nisa'an. Wanda yafi kowa alheri a wannan al'umma shine wanda yafi yawan mata. Ko ba ku gane ba? Wanda yafi yawan mata. Ko maimaita karatun? Yawa, ka daina bari wani ya baka tsoro. Wasu tsorata su ake yi. Idan an tashi neman ilimin lafiya sai a tambayi likita, ba haka ake ba? In an tashi gini a tambayi injiniya. Ran da ka tashi maganar wahala aure ko daɗinsa, wanda ya auri mata 4 shi za ka tambaya. Ko baka gane ba? Domin dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Ka tambayi mai mata 4 shi zai baka labari. Wasu abin da ke ba su tsoro a mata 4 ko 3 ko 2 shine ciyarwa. Ba su san ba nan ba ne gidan tiriri. Control. Ko baka gane ba? Akwai abin da ya fi ciyarwa wahala. Idan suka ga daman caza maka kai sai su yi ta faɗa. In kana da wani ɗan guntun hawan jini sai ya motsa. Haka suke yi. Don haka ba ciyarwa ba ne kaɗai, a'a, rigima su ƙi zama lafiya. Wasu in suka ga dama sai ka gama tara 'ya'yan duk sai su haɗa 'ya'yan da ka faɗa. Gidanka duk ya ruɗe, kowa bai san kowa. Ai ta rigima, sai ka jajirce, ka yi jan ido, Ka haɗa da addu'a kuma ka zama namiji, kana addu'a nan kuma kana zara ido, duk fa barazana ce. Amma dai ka zara idon can kuma ka roƙi Allah ya tattara maka hankulansu. To kaji dai wannan daga hadisin manzon Allah. Amma wannan baya nufin a baka zakka yau ka je ka ƙara aure, baka da jari. A ɗau zakka a baka, baka juya ba ka je ka ƙara aure. Mafi yawa masu yin wannan Hausawa ne, Hausa Fulani. Ato, ko za ka jawo shi zan fasa faɗi ne? Ba haka mutanenmu suke, musamman na ƙauye. Da ya yi noma ya samu abincin noma ya sayar da kaka, sai ya je ya auro bazawara. Kafin damuna ta ida sauka an rabu, an haifi ɗa ɗaya ko biyu, abin da ya kusa kusa. Haka mutanenmu suke, sun mai da aure wasa. In ka yi aure ka sani za ka riƙe, kuma aure da niyya mai kyau ake yin sa. Allah shi gyara zuciyarmu. Wannan al'umma Allah ta'ala ya ƙawata mata son mata, kuma wa inna khaira hadhihi al'umma, wanda yafi kowa alheri wannan al'umma ta manzon Allah, man kana aktharuha nisa'an, wanda yafi yawan mata. Da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ad-dunya mata'un. Kun ga wannan duniya, Annabi ya ce gidan jin daɗi ne. Duniya ba hai gidan morewa ne. Wa khairu mata'iha, amma abin da yafi komi daɗi a duniya, ka samu almar'atu salihah, ka samu mata ƙwarai. Eh, mata ƙwarai, mata ta gari. Ikon Allah. Idza nazara ilaiha sarratu, matar da in ka kalle ta za ta baka sha'awa. Wa in amaraha ata'atu, idan ya umarce ta za ta yi masa da'a. Wa in gaba anha, idan baya nan ya tafi Abuja aiki zai wata ɗaya ko sati biyu, hafizatu fi nafsiha wa malihi, sai ta kare kanta, ba za ta kai kanta ga wani ɗa namiji ba, da kuma dukiyarsa sai ta kare. Muna gane wannan? Wallahi mata suna buƙatar wa'azi musamman a wannan zamanin, saboda matan aure musamman da bayyana social media, matan aure sun yi ƙungiya-ƙungiya daban-daban na neman samari, neman mazan waje, illa waɗanda Allah ya kiyaye. In kana jin wannan ƙazantar ana tambaya a kai, sai ka rasa ran da abun ya faru. Ya aka abun ya faru haka? Ya kamata mata aure to yana daga cikin macen ƙwarai wanda za ta kiyaye kanta in mijinta baya nan, ba ta yi amfani da giyabinsa baya nan ba. Ba mutumin da ya yi asara aure irin matar da ke iya ɗaukar kanta ta kai wajen wani namiji. Wannan ya fi kowa asara aure, ya fi kowa taɓewa aure, ya samu jarabawa. Domin da haka tana iya zuwa masa da 'ya'yan da ba nasa ba, kuma yi ta wahala da su a rayuwarsa. Malam, wata shari'a sai lahira. Allah ya gyara zuciyarmu. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hubbiba ilayya nisa wa tib, abin da aka sanya min son shi a duniyan nan an-nisa wa tib, mata da turare. Annabi ya ce yana son mata kuma yana son turare. Ana ganewa? Abinda Annabi ya fi so a duniyan nan mata da turare. Son mata ba laifi ba ne. Son mata daban, son alfasha daban. Akwai bambanci tsakanin son mata da son me alfasha, kowane hanyarsa daban. To kaji haka Annabi ya faɗa, ya ce an sanya min son mata da kuma turare. Wa ju'ilat qurrata aini fi sala, amma inda na fi samun natsuwa duk a duniya in ganni ina cikin sallah gaban Ubangiji na. Haka manzo Allah ya faɗa. Kuma kaga ai kaga wani karatu ne nan ko? To kaji wa hubbul banin, sai son ‘ya'ya ko? Sai son ‘ya'ya. Wannan hadithin Aisha ne, ga can kuda na tsallake shi, wanda ta ce ba abin da Annabi ya fi so a duniya kamar mata da dawaki. Annabi yana son dawaki. Wannan kaga dai duk abu ɗaya ne. To sai son ‘ya'ya maza, taratan yakunu littafakhuri wa zina. Wannan ana magana da lokacin Larabawan nan. Son ‘ya'ya maza domin alfahari da ƙawa. Wani zai ga an zo yaƙi, kaga ‘ya'yansa sama da 30, 40 suna kewaye da shi, duk maza. Ana ganewa? Haka suke. A ce wancan wane kenan, duka ‘ya'yansa ne ke kewaye da shi, duk gasu nan ya fito da su yaƙi. To shi wannan alfaharin yake so. To a wani lokaci son ‘ya'ya mazan yana faruwa ne domin alfahari. Fa huwa dakhilun fi hadha, to shi ma ya shiga ƙarƙashin wannan.
Ana ganewa ko? Wa taratan yakunu li takthirin nasli, wani lokaci kuma son 'ya'yan domin yawaita zuri'a ne. Wa takthiru ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama mimman ya'budu Allah wahdahu la sharika la. Wani kuma yana son tara 'ya'ya don yawaita al'umman manzon Allah, samun waɗanda za su bauta wa Allah. A zo masallaci a ga sahun farko, kowane sahu kana da 'ya'ya. An gane ai, kowane sahu kana da 'ya'ya ciki. Eh, tsoro ake ji, an tsorata mu kuma an tsorata. An tsorata mu ne kuma mun me? Babu wani abu a duniya da za a nuna maka abin a matsayin negative abu face wannan abin ka nisance shi. Ɗabi'a ɗan adam, ba wai yawan 'ya'ya ba ma, aure ma an nuna maka wahala ne idan baka yi plan ba, haka suke faɗa. Da haka sai ga mutum ya kai shekara 40 yana plan. A nan ne nake gaya mana wani ɗan uwa muna tare, yana yawan koka min, shekararsa 46, ɗansa shekararsa 1. 46, amma fa ya ci boko gaskiya, dan ya yi sosai, ai gaskiyar magana ya je ƙasashe. Amma da ya yi auren sun tafi da matar, ai ta rigimar tare, ba haka ake yi ba, ta haƙura da kai har ka samu kuna tare. Shekararsa 46, ɗansa shekararsa 1. Saboda yana tsari ne, sai ya tanada ma yaron abin da yaron ba zai sha wuya ba, kamar yadda shi ma baban shi ya tanada masa kenan ko? Inda muka kalli abin a wannan zawiya, ko ba haka ba? Idan kai ba babanka ya tara maka ba, kai ma ba ka tara ma wannan ba. Yadda mahaifinka ya baka da Allah, kai ma ka bar wannan da Allah. Ba shikenan ba, Allah zai yi mashi yadda ya maka. Yadda Allah ya gatanta ka zai gatanta wancan. Ai ba bawan ka ƙarshe ma in ya zo ya arziki sai ya baka tsoro. In ya arziki sai ya baka tsoro. Ka kalla kuma ka gani. Yanzu misali Dangote ba ɗa ba ne na Alasawa, ko ba haka ba? Yanzu kaga ai su ba za su kalle su ce bai yi kuɗi ba, ko ba haka ba? Sun san ya ɗan samu rabon shi. Yawwa, ka bar bawa da ubangijinsa. Wani ƙarƙashin ka zai fita sai ya mai da arzikinka kuɗin cefa ne, ko ba ka gane ba? Ƙarƙashin ka ya fita sai ya mai da arzikinka kuɗin cefa ne, saboda abin da Allah ya bashi bai iya kallon naka. Da ka haifi ɗa ka bar shi da ubangijinsa, ba kai ne za ka mai dubara ba, kai ba kana abin da za ka iya mai. Inda za mu yi haka sai mu zanna lafiya. Duk fafutukan nan da ake na satar daloli da satar kuɗi, duk ba su ake tara 'ya'ya ba. Mutum ya shekara 70 ana rige-rigen sata da shi maimakon rige-rigen istighfari. Ai kaga wannan ya samu matsala a ƙwaƙwalwa, saboda bai yi abin da zai amfane shi an jima ba. Nan da an jima shekara 70 wala mutum ya gama yawo. Shekara 70 bawa ya gama yawo, kawai yana jiran cikon lokaci ne, ya dai kai ƙarshe. Amma sai ka ga da shi ake, in aka kuntuka sata da shi sai abu ya baka mamaki. Don haka son 'ya'ya da sauransu abu ne mai kyau, muna ganewa. Amma in ya zama domin yawaita al'ummar Annabi Muhammad, ba domin alfahari ba, domin yawaita al'ummar manzon Allah wanda za su bauta wa Allah shi kadai. Eh, shi yasa ake son early marriage, yara su yi aure da wuri, haka ya kamata in dai ga hali. Sai dai kuma yaran na yanzu to akwai dai ɗan rauni tattare da su, amma nan gaba kila za su iya fahimta inda aka sa gaba. Idan yau ka yi aure, batun a baka shawara ma bai taso ba, kai da kanka za ka tashi tsaye, musamman a haifan makaɗa, ba za ka nemi wuri ka zauna ba. Amma in baka da nauyin kowa kuma kana cin tuwo na kyauta, shikenan sai ka mutu ya lakwam. To kaji wasu abubuwan in an zo karatu muna abin ɗin mutane. Mu da muka yi aure shekara 10 ko 20, muna kallon abokananmu su yi zaman su, mu ko mu tafi leburanci dole. Abokanmu muna kallo su yi zaman su, mu mu tafi leburanci. A dawo karatu ya wuce gida ka wuce leburanci, saboda ka san akwai kura in ka je hannu haka. So dole ka je yadda za a yi. So wani abun na faɗa maka shi, na yi aiki kaza, na yi aiki kaza, sai kai mamaki. Kuma abun ya zama iktisabul mahara, na sami experience zai sa ka fahimci rayuwa.
Amma in ka zama ɗan hawan feda, ɗani kake taimakonka ake, kana cin tuwo kyauta, ka ɗauki lokaci akan haka, to da wuya kai kanka amfani, saboda ka saba ne a baka. Shi ko mutum ana so ne ya tashi da son yayi mai ya bayar, haka ake so. Ko da ake ma mutum auren nan, ai yana noma, ana sa cikin gandu yana noma. Amma yanzu fa ina ma gandun yake, ina ma noman yake? So don haka yan uwa, ya tabbata a hadithi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwajul wadud walud. Annabi ya ce ku yi auri mata masu iya soyayya. Ka ji karatu? Annabi ya ce ku auri mata waɗanda suka iya soyayya, alwalud, masu yawan haihuwa. In za ka yi aure, ka kalli matar da gidansu ake haihuwa. A ce maka kakata ta haifi 'ya'ya 20 ko 18 ko 15, mamanta ta ɗan gaza ta haifi 14, 13, sai ka ce to nan kai ma za ka gwada sa'a ka ga ko aka yi 10 ɗin. Kar ka je inda ba a haihuwa. Annabi ya ce ku auri mata da suka iya soyayya, mata da suke yawan haihuwa, fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Annabi ya ce zan yi alfahari da ku akan sauran al'umma ranar tashin alƙiyama. Amma kai ka san ba shakka annabi ba zai yi alfahari ba da mashayi, annabi ba zai yi alfahari ba da ɓarawo, annabi ba zai yi alfahari da mutumin banza ba. Kenan in ka haifa ka yi me? Ka yi tarbiyya. Ana ganewa? Ka yi tarbiyya. Duk yaron da ka gani da buhun bola yana yawo, ɗan ƙaramin yaro ana cewa jari bola, za ka samu ɗan bahaushe ne, Hausa Fulani. Mu ne muke bola, ko ba haka ba? Suna tafiya makaranta, ‘ya'yanmu na bola. In an faɗa a ce an zage mu, to so kake mu yi shiru? A nan garin Abuja ina ne za ka shiga baka gani wa'annan yara na yawo da buhu ba? In ka koma ɓangaren almajiranci, almajiranci babu ko shakka babu wani karatu da ya kai karatun allo, babu shi. Karatun allo shine karatun da za ka samu ƙur'ani zaunanne, amma bara ba ta da asali. Karatun allo daban, bara daban. A yanzu haka ƙasar Morocco da irin su Jazair, Algeria da ire-iren su ana karatun allo, amma ba ka ganin wani yaro a titi yana bara. Wallahi jama'a, da azumin nan idan an sha ruwa na ji almajiri ya shigo yana bara, wallahi sai in ji abin yana cakata a zuciya. A ce ana shan ruwan azumi, amma shi ba ma shan ruwan yake ba, neman abin da zai ci yake. Jama'a, me za ka faɗa wa Allah filin alƙiyama? Haka kuka yi da Allah? Haka kuka yi da Allah? Da sunan ka kai ɗanka karatun allo, ba masara, ba shinkafa, ba gari, ba abinci, ba sutura, ba sabulun wanka, ba kuɗin magani. Kai ma ka san ƙarya kake, kai ma ka sani wallahi. Ce ai sun haifi 'ya'ya da yawa sun turo su almajiri. Ba su haifi 'ya'ya da yawa ba, wani 'ya'yan guda biyu ne amma ya tura su almajirancin. Mu ba karatun ba ne matsalar mu. Idan muna da hali, Allah ya sani za mu ɗau nauyin karatun, wallahi azim. Idan ina da hali da wadata, makaranta allo zan je in sauke tirelolin abinci su yi ta ci, su yi ta ci ana karanta Ƙur'ani. Idan na haka ina ganin su suka yi mani alfarma ma. Amma tun da ba mu da irin wannan gwamnatin, ba mu da masu irin wannan zuciyar, baya halatta ka ɗau ɗanka ka kai shi bara da sunan karatun Ƙur'ani, baya halatta. Ba kai masa adalci ba, saboda kai aka ce ka ci da shi, kai ne Allah ya ce ka ci da shi, nassin Ƙur'ani. To kaji, na tsani in ga yaro a wulaƙance, abin yana ɓata mu rai. Akwai wanda ba musulmi ba, arne, ya tinkare ni kan wannan magana, ce su babu abin da za su iya yi, amma abin yana damunsu. Yanzu waɗannan yara menene future ɗinsu? Ce malam, na ga kai kana da fahimta kuma za ka fahimce ni, shi yasa na ce in yi magana da kai. Don Allah, me za ku iya yi akan yaran nan? Waɗannan yaran ga sunan large number, suna da yawa, 50 su wuce, 30 su wuce, 20 su wuce. Me za ku iya yi akan yaran nan?
Wannan matsala fa akwai matsala nan gaba. Ya kamata yaran nan a samun musu wani tsari su daina wannan yawon suna dambe akan ɗan biredi, ko suna dambe akan koko, ko suna dambe akan ɗan guntun ƙosai. Daga ƙarshe sai wata magana, na ce mishi muna ƙoƙarinmu, muna faɗakarwa, muna abin da za mu iya. Da ƙarshe sai wata kalma, tell their parents not to born children they cannot train. They born too much children. Na ce mishi a'a, nan kuma kayi kwana. Haka na gaya masa. Na ce ka ganni? Ya ce eh. Ka kalle ni? Ya ce. Na ce ina da 'ya'ya sama da 30, ban kai su bara ba, kuma ba zan kai su ba. Iya ƙoƙari na zan yi, iya makaranta da ta daidai da kuɗi na nan zan kai su. Ma'aziratan ila rabbikum, ka samu uzuri a wajen Ubangijinka, iya abin da zaka iya. In ina da hali zan kai su ta masu kuɗi fa, a wannan tabbas. In ban da hali zan kai su ta daidai kuɗi na. Su waɗannan yara iyayensu ne ba su da wayewar kai, ita ce matsalar. Ba yawan 'ya'yan ne ba, ko ba gane ba, ba yawan 'ya'ya ba ne. Kuma akwai laifin gwamnati a fili. Idan gwamnati ta ce a'a, dole a bar wannan barar da ake yi. Duk wanda zai zage ka ya zage ka, ya ce wai ka hana karatun Qur'ani, ƙarya yake. Ba ka hana karatun Qur'ani ba. Ina aka zauna ana karatu ka hana? Kai bara ka hana. Kawai ni gwamna ne mai faɗa da bara. Yara su zauna makarantar su yi karatu, amma wanda ya fito titi yana bara, to da ni da uban shi. Ko ba haka ba? Ka cika su a tsangayarka su yi ta karatun Qur'ani, a matsayina na gwamna ban da matsala da kai. Amma daga lokacin da yaro ya ƙetaro tsangaya ya fara allazi wahidun, sai na san waye uban shi. Ta ya aka yi bashi a titi yana allazi wahidun? Haka kuka yi da Allah? Sai a nemo ka, a nemo malamai, a nemo Qur'ani a buɗe. Ina Allah ya ce haka? A zo a zauna a buɗe Qur'ani, a nuna inda Allah ya ce in ka haifi ɗa ka kai shi riƙa roƙon mutane abinci. Ka nuna wurin. Shi wai in ba a yi bara ba a samun Qur'ani, ba gaskiya ba ne. Akwai wanda ba su san bara ba a rayuwarsu kuma sun iya Qur'ani. A nan ma misali a Najeriya, Yarbawa musulmai ba su fi yawa ba. Ka taɓa ganin Bayarabe yana bara? Da ma za a yi tsari yaron nan da yake wannan karatun Allah akwai mai wata sana'ar hannu. Wani za a ga ya balaga amma bara yake yi saboda ita kada ya iya. Ba rar da za mu goyi bayan bara, ba ranar ba za mu taɓa goyon bayan bara ba. Yawwa, kuma ba mu daina haihuwa, yanzu ma muka fara. A ƙwarai kuwa, ai duk abin da bai saba wa Allah ba kai ba ka hana mu yi shi, tunda ba saba wa Allah kai ba. Matsala kawai gwamnati ta taka rawarta, ta taka rawarta, ta hana, ta ɗau mataki. Kuma mu muna goyon bayan gwamnati akan hana bara. Amma karatun allo ba wanda ya isa ya rufe makaranta allo. Duk mai so ya karatun allon sai yi. Allon na ƙarfe, allon roba, allon katako, duk allon da zaka yi na bango zaka, duk wani karatu da zaka yi muna goya maka baya. Amma wallahi idan Bahaushe, Hausa Fulani ba su zauna sun yi gyara ba, gaba wannan al'amarin sai ya ba su mamaki. Su ne ɓangaren yawon bola, su ne ake samu masu harkar almajiranci, abubuwa da yawa sauran al'ummomin ba su. Nakan gaya ma waɗanda muke zaunawa tare da safe in ce yanzu waɗannan yara da ka gani ga su nan ɗaruruwa suna tafiya makarantar boko, mu kuma ga namu ɗaruruwa, mai bara yana yi, mai bola yana yi. Nakan ce musu kun san me zai faru nan gaba? Waɗannan in suka fita a makaranta, kowa ya fita daga institution da ya fita, wannan shine banki, wannan shine asibiti, wannan shine kaza, mu dawo muna cewa an cuce mu. Ba haka muke faɗi ba? An cuce mu, ba a saka mu. Idan yau aka tashi a ƙasar nan ana neman wanda ya iya harkar banki, za a ba shugaban bankin Najeriya misali, sai aka ga wancan ne ya iya cikin waɗancan, ba adalci ba ne a ɗauna mu a bashi. Me yasa baka iya ba? Ko ba haka ba? Ya za a ɗau wanda bai iya ba? Ko za mu goyi me Allah ya ce mana mu yi adalci ko da a karan kanmu ko a kan wani mu. Da haka mu mutane al'umma ce da Qur'ani ya umarce mu da adalci. Bai yiwa su yi boko su zama likitoci, su yi karatun zamani su zama su ne a banki, su ne a asibiti, su ne a ma'aikatu, mu dawo muna zargin wani. Kar mu zargi kowa sai kanmu. Bahaushe yana da gyara kuma ya tashi ya gyara. Wannan matsalar tana damuna fiye da yadda baka tsammani. Kuma muna shan raddi. Wani ma turo mun ya bidiyo ya ce kai ne haka kace kaza kaza kaza, na ce ni ne. Ya ce ka ci kaza kaza ka, na ce na ji. Ba shi kenan ba. Har sai da ya turo min ya tambaya wai ya tabbatar ni din ne, na ce ni din ne fa kuma zan ci gaba.
Kisa ba zan taɓa yadda yawan 'ya'ya yasa ake kai su bara ba. Ni ba zan yadda da wannan ba. Ku lura, duk mai kai 'ya'yansa bara, in 'ya'ya 10 gare, ɗaya ne namiji, zai ciyar da tara ya aje matan a gida. Akwai mai kai ɗiya mace bara? Ashe abin tsiya ne, ko ba haka ba? Ita ɗiya mace ba ka so ta iya Ƙur'ani? Bare yanzu da muke da makarantun hadda Ƙur'ani, hadda Ƙur'ani ga su a Kaduna, ga su a Zaria, ga su abin nan, ko ina ga su nan, hadda Ƙur'ani haɗe da boko, wani wurin ma haɗe da sana'a. Mala an yanke mana uzuri, jiya ba yau ba ce. Duk ga su nan mun kai yara makarantun hadda Ƙur'ani, sun yi JS kuma sun gama hadda Ƙur'ani. Wasu suna can kuma suna yi. Mu gaya wa kanmu gaskiya, Bahaushe ya sake tunani. Shi kadai ake samu wannan matsala. Wani shi ma ya kira, wai me yasa nake zagin Hausawa? Wai wannan ne zagi? Ana gaya maka ciwon mu ne. Idan ba mu gaya wa kanmu gaskiya ba, wa muke jira zo ya gaya mana? Eh, wa muke jira ya zo ya gaya mana? Wani ma makiyin mu ne. Gara mu mu gaya wa kanmu. Jagoran musulunci a Najeriya ba Bahaushe ba ne? Ba wanda ya kai Bahaushe yawa a musulunci, amma al'amuransa kuma a burkuce. Allah ya gyara zuciyarmu. Kar ka ji an ce a haifi 'ya'ya da yawa ka zo ka ta haifo 'ya'ya babu ka'ida. A'a, ka haihu da yawa amma ka tsaya ka sa ido. To kaji kana ja, shedan yana ja, haka rinjaye shi. Amma bai yiwuwa ku zo ku tara yara, wani ba takalmi, ba silifas, riga a yage. Ita gaskiya guda ɗaya ce. Allah shi gyara zuciyarmu. Wa hubbul mali kadhalika, haka nan son kuɗi, taratan yakunu lil fakhri wal khuyala, san tara dukiya dan alfahari da nuna jiji da kai, wa takabburi ala du'afa, da yin girman kai akan masu rauni, wa tajabburi alal fuqara, da nuna isa akan talakawa. Fa hadha mazmumun, wannan abun zargi ne. Wasu na son su tara kuɗi ne dan su taka kowa. Wani zai ce ma in dai kuɗi na kaza to za mu samu. Ko ba gane ba? Shi yasa akwai wanda suna da kuɗin su a gefe suke kafa gwamnati, wanda ake ce musu political menene, suna nan da ko godfathers, wani ma guru ake ce mai ko menene ko menene wannan. Wato suke kafa wanda suka so ya kafa gwamnati. Mutum yana so ya takara, sai su ce to zo nan, kana da kuɗi, to zan tsaye da kai takara, amma kuma za ka bi ta'alimat ɗina, abinda nake so shi za a yi. Ce to ranka daɗe. Shi yana son ya samu lakabin, shi kuma wancan ya san at-tajabburu alal fuqara. At-tajabbur yani mutum yana da kuɗi ya riƙa nuna wa talaka bai isa ba. Eh, wannan duk ana yi, abin zargi ne. Wataratan yakunu lin nafaqati fil qurbat, wani lokaci kuma wani yana son kuɗi ne dan ya taimaka wa ƴan uwansa. Allah ya sa haka niyyar mu take. Mutum yana son kuɗi dan ya taimaka wa ƴan uwansa. Ba abin da ya fi daɗi da azumin nan ya kama, ka kira wani ka ce turo account, kawai sai ya ji dimmu. Ko ba haka ba? Kai ma turo account, shi ma kai ma turo kaza. Mala a ce an zo gidanka ana ta ɗaukar buhunan shinkafa, ka gode wa Allah. Idan ba a zo an ɗauka gidanka ba, za ka je gidan wani ɗauko buhu, kaga ta ɓaci. Kai da ka je da kai dai kawai talaka ne da ake taimakon ka, har yanzu baka kai ko ina ba, gara ka bayar. To amma wani kuma tun da kyauta ce, ko kana da wani matsayin kuma wani zai ƙara baka.